Gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ta yi ƙoƙari ta sami ƙasashen yamma, an zauna an yafe mana basussukan da ake bin tun daga lokacin samun 'yancin kai. Wayansu kuma muka biya. To daga wannan lokaci zuwa yanzu gwamnatoci daban-daban sun anshi bashi daga ƙasashen waje, amma babu gwamnatin da ta anso bashi kamar wannan lokaci. Ana ansan bashi daga Bankin Duniya, an anshi bashi daga ƙasar China, an anshi bashi daga Bankin Islama da ke Saudi Arabia, an anshi bashi daga Brazil, an anshi bashi daga ƙasar Birtaniya da sauran ƙasashe da yawa. To, akwai ƙa'idoji da ya kamata a bi na an san waɗannan basussuka. A lokacin ina sanata da ke wakiltar Kaduna ta Tsakiya, kuma ni ne shugaban kwamitin basussuka na ƙasa gaba ɗaya. Na hana a anso basussukan da na tabbatar da cewa in aka anshi wannan bashi zai zama matsala ga 'yan Najeriya a nan gaba. Musamman idan aka ce za a anshi bashi, to tambayan da za ka yi, me za a yi da shi na farko. Na biyu kuma, wane irin ruwa ne aka sa akan wannan bashi? Sannan na uku, wane irin aiki ne, shin wannan aikin zai biya kuɗin wannan bashi ko ba zai biya ba? To amma a halin yanzu, kamar su 'yan majalisa sun mai da kansu waɗanda duk abin da shugaban ƙasa ya buƙata na maganan bashi za su sa hannu kawai su buƙaci a yi. To bashin da muke ansa ba kyauta ba ne, kuma sai an biya. Kuma biyan nan ba wai ya zama dole ne a biya wannan kuɗi. To biyan nan kuma daga arzikin da muke fitarwa ta shi za mu dinga biya. A halin yanzu muna amfani da fiye da kashi 65 na abin da muke samowa wurin biyan basussuka. To abin alheri shine akwai ayyuka da muke gani a fili ana yi na hanyoyi, na hanyar jiragen ƙasa, na gadoji da waɗansu gine-gine da gwamnatin tarayya suke yi, wanda a halin gaskiya za a iya cewa babu wata gwamnati tun daga 1999 zuwa yanzu wanda za ka ga aiki ana yin shi zahirin haka nan kamar wannan gwamnati. To amma akwai abin da ake ɓoye wa mutane, shine a gaya ma kuma mutane nawa ne kuɗin wannan aikin, sannan yaushe za a biya bashin da aka ciwo da wannan ayyuka. To mun kai ga yanzu mun anshi bashi da idan ba mu yi hankali ba, nan gaba duk kuɗin da zai fito akan abubuwan da muka sayar ƙasashen waje, amfani da shi za mu yi biya wannan bashin. Saboda haka in ba mu yi hankali ba, gwamnatocin da za su zo nan gaba ba za su samu kuɗin ma da za su yi aiki ba ko a biya mutane albashi da shi, saboda basukan da aka ci a wannan lokaci.